Duk abin da Ubangiji ya faɗa, idan mai aukuwa ne sai ya auku, idan sai a lahira ne kuma zai yi. Duk abin da ka sani Allah ya faɗa, karka shakku akan abu. Yanzu na ga wata irin bala'in gobara da take ta yawo a Amurka. Wato shi ɗan adam wani lokaci na taɓa faɗa shekaru tun lokacin Bush muna karatu, wani ya rubuto akan cewa a yi mishi a yi addu'a irin zaluncin da suke wa mutane. Na ce to ba addu'a ce laifi ba, amma na san in gaya maka cewa duk abin da ranka take kulle da shi na mugunta ko da kake jin su fada cikin wani hali, Ubangiji tanadin da ya akan kafiri, kai zuciyarka ba ta isa ce wannan tanadin ba. Ba sani ba ko kun gane maganar. Yanzu in kana jin haushin mutum shine iyakacin kai burin ya mutu, ko kuma kai burin ya tozarta. Wannan fa shine iya abin da zaka iya. Amma tanadin da Allah ya yi ba wanda zai iya suranta shi in ba shi Allah. Yanzu wannan wutar da ƙarfi da tanade-tanade da jirage da duk abin da ka sani, wutar ta ƙi mutuwa. Kuma shi Allah in ya tashi yin abunsa da sababi yake, ba haka kawai ba ne. Komai kaga ya faru a duniya da sababi. Malaman tauhidi cewa suke idza arada Allahu shay'an tahayya as-sabab. Idan Allah yana son ya farar da wani abu, to yana tanadar sanadi, sababi. Wannan abun ya fi ƙarfin tunanin, ya fi ƙarfin technology da ake da shi, ya wuce wannan. Duk yadda kake tsammanin abun ya wuce yadda kake tsammanin sa, saboda daga Allah ne. Kuma gurin da ake yin wannan abun, ni ban je ba, amma dai daga labarbarun da ake faɗa, ya fi ko'ina taɓarɓalcewa da tsiya da iskanci a ƙasar Amurka. Wannan abun yake. Kai labari ma cewa ake sun yi maganganu na cewa ba su san da Allah. Da kwana biyu wannan abun ya zo same su. Magana suke yi cewa wannan gurin ba ruwansa da Allah, saboda Allah bai da komai a gurin. Sun ƙirga waɗanda suke da gidaje da komai a gurin, amma suka ce ina gidan da Allah yake da shi, bai da komai a gurin, da haka ba sa ma bukatarsa. Idan wannan labarin haka yake da gaske, bayan kwana biyu wannan abin ya faru, to yanzu me yake da yake faruwa? Yanzu kuma dawa za a ce wayo Allah ko ayyaya. Kai kafiri, ka kiyayi Allah. Wannan mutum ya cika cikinsa da kashi, da ruwan da ya sha na Allah, da abincin da ya ci na Ubangiji, da tasarrufin da ake a cikin jikinsa, ya fito ya sha mai Allah a doron ƙasa ya ce babu shi. Ai an tsokane shi. Ya faɗa da ya zo magana da Fir'auna, Fir'auna haka yi masa. Wala Fir'auna ƙararra ya fito ya ce ba Allah, ana rabbukumul a'la, jini ne ubangijin ku maɗaukaki. Wa hadhihi al-anhar, ya nuna korama, ya nuna teku, ya ce tajri min tahti, karkashi na take gudana, kuma ƙarya yake. Ya san teku ba shi yake gudanar da ita, wallahi ya san, amma ya fito ya gaya musu haka. Wa hadhihi al-anhar tajri min tahti, ya ce wannan koramar, wannan kogin a ƙarƙashin iko na yake tafiya. Fir'auna. Allah ya ce falamma asafuna, kaji ko lokacin da suka fusata mu, suka kai mu bango, in ji Allah, suka ƙure mu, suka kai iyakar ci mana fiska, in taqamna minhum, sai muka yi ramuwar gayya.
Ramuwar gayya muka yi. Yanzu ina masu cewa Allah bai da komai a gurin, su ɗauke wutar tun da ba gurin Allah ba ne, su ɗauke ta. Ka kiyayi Allah ko anan kake, wallahi ina gaya ma, ka kiyayi Allah. Bar ganin kana sabo kana da lafiya, bar ganin kana sabo kana samun kuɗi, bar ganin kana sabo kana mulki, bar ganin kana sabo kana yin duk abin da ka ga dama. Na rantse da Allah, shi Allah lokacin da zai kama, in yayi zai kama. Inna Allah la yumli lizalim, Allah yana jinkiri ma'a zalim hatta idza akhadhahu lam yuflit, har idan ya kama shi kuma ba zai iya ƙwace ba. Zalika akhdhu qura wa kadhalika akhdhu rabbika idza akhadha alqura wa hiya zalima. Allah ya ce haka muke yi idan muka kama wata alƙariya tana zalunci. Inna akhzahu alim. Allah ya ce kamuna mai raɗaɗi ne, shadid, mai tsanani ne. Ina sauran abubuwa su, ina technology, ina komai. Ko abin aka kunna maka zaka ji kawai ihu ake. To ihu me ake nema? Tunda an shafe Ubangiji. In ka shafe Allah, wani ihu za ka yi? Ai sai ka tsaya kawai ka dunkule hannu kawai a yi dambe. Wallahi tsayawa za ka yi ka dunkule ka ce ba a isa a kawo ba, tunda kun shafe Ubangiji a gurin. Sai ka tsaya ka ce to ba za a yi ba. Hawa malam, ba abu ne wanda wai za ka yi ta murna ko jin daɗi ko wani abu. A'a, kawai kai bakin cikin yadda aka saba ma Allah kuma ya ɗauki mataki, kuma wannan abun ya zame maka izina kai cewa fa kai ma in ka saba ma Allah ba za ka wuce ba, za ka iya wucewa ba wallahi. Ai kamar ana cewa su ne masu rulin duniya ko? Ai wannan ma kuskure ne kace su suke rulin din duniya. Ba mai rulin din duniya sai Allah. Ba wanda ya isa. Shi yasa lokacin kamfen na ce muku in an ce Najeriya ku ce sai Allah, amma kuka kiyarda, kuka ta cewa sai kun bara ba haka kuka ta yi ba. A nan gurin na ce muku Kano na je aka sa ni lacca a Kano, sai wani ya danno mun tambaya da ba na yanzu ne za ka faɗa dangane da abin na ce a kawai ni abin da zan faɗa sai Allah. Shi kenan sai ya tsaya tiris. Na ce ko kuma kana da ja sai wani? Sai ce mu a. Na ce to ko da bai karo Kano an bi ka yanzu na bi ka kenan. Na Najeriya sai wa? Ku koma wajen sa, ku koma wajen ma, ku rabu da wannan. Yanzu an shiga hazo, an shiga gangara, ja gangara ne yanzu, ba wai magana jagawa ba ne, kuma direban yana da duru-duru, akwai hazo-hazo, bai cika ganin gabansa ba, kuma kafar ta ƙi ta daga akan wuta, har yanzu tafiya ne. Koma wajen ma, fafirru ila Allah. Wani mai magana ya ce Allahu akbar, ya yi kabbara, ya yi kabbara a rubutun, ya ce idan kana jin tsoron soja ba ka zuwa gunsa, haka ne? Idan kana jin tsoron abokin gabanka ba ka zuwa gurinsa, duk wanda kake jin tsoronsa gudu kake. Ya ce amma abin mamaki in kana jin tsoron Allah gunsa ake zuwa. Abin mamaki in kana jin tsoron Allah gurin wa za ka yi? Gurin Allah. Amma in kana jin tsoron ɗan sanda ba gaba za ka yi. So in ana jin tsoron Allah gurin Allah ake koma, saboda anan ne la manja wala manja minka illa ilayk. Ba yadda za a yi ka tsira, ba za ka samu mafaka ba sai ka koma wajen Allah. Wannan musifa ce. Idan zalunci ne ya jawo ta, an zalunci mutane, to ba da kake yanzu Allah ne ya karɓi hukunci da kansa. Inna akhzahu alimun shadid. Ko lokacin mu ma yayi.
Lokaci yayi ma.
To gashi dai lokaci yayi ba mu yi karatu ba, amma dai wannan jawabi ne wanda ya kamata mutane su mai da hankali a kansa. Wallahi tallahi kada a yi wasa da Allah. Duk yadda za a yi, karka yadda a same ka wai kana ja da wani al'amarin Allah. In Allah ya faɗa ka sallama ka bi.
In ba za ka iya ba, roƙe shi sauƙi. Idan kai ka neme shi gafara, ya yafe maka. Amma ka fito kana alfahari. Kwana biyu fa da yin magana, sun yi magana, sun ce wannan gurin ba ruwansa da Allah, Allah bai da komai. Kuma wata mace ce ita ta jagoranci abu. Bayan kwana 2 Allah ya saukar da wannan abu, zai nuna musu cewa yana nan. To ku masu hankali sai ku daddara, in an yi ma wasu to ku kuma ku wa'azantu. Shi yasa aka ce alkayyisu man yatta'izu bi ghairi, mai hankali shi ke wa'azantuwa da abin da aka yi wani. Ku yi hankali, wallahi ina gaya muku, kowa ya shiga hankalinsa ya koma gurin Allah. Allah ya taimake mu. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Ya Allah, muna tawassuli da sunayen ka mafiya tsarki, Ubangiji kai mana gafara. Allah ka yafe mana kurakuran mu ya Allah. Ubangiji kada ka kama mu da abin da wawaye suke aikatawa. Allah kada ka halakar da mu da abin da masu zunubi suke aikatawa. Ya Allah ka ji tausayin mu, kai mana rahama. Ya Allah ka yafe mana ya Allah. Ubangiji kai mana gafara ya Allah. Allah ka ji kanmu, ka ji kan iyayenmu, ka ji kan mamatanmu ya Allah. Ka warkar da marasa lafiya, waɗanda ba su da abinci ka ba su, waɗanda suka rasa Allah ka yi musu. Ya Allah kana da abin ba su, kana da abin ciyar da su, Ubangiji Allah ka ciyar da su. Ya Allah kai mana sutura, Ubangiji ka sa mu gama lafiya, ka raba mu da sharrin mahasada da makiya. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Allah wannan ƙasa.